A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Bayar Allah, ba ke ce nan muka kwata hannun wani ɗan shaye-shaye da daddare ba?
Eh, ni ce.
Ya kuke da ita, yayarki ce ko yaya?
A eh, ‘yata ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
Da Allah kira mana ita.
Ba ta nan gaskiya, ta je kasuwa.
Kuma ba yanzu za ta dawo ba kenan. To da Allah idan ta zo, ki ce mata Inspector Galadima ya zo, yana neman ta da Allah area command, lalle is very urgent. It's very urgent and important ta zo, in ta zo ta tana neman Galadima. Kin ji ko?
Zan gaya mata.
Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wash Allah na.
Hafsa, lokaci yayi da ya kamata ki gaya wa damuwa ba ta da muhalli a tattare da ki.
Ba abin da kike tunani ba ne ke damuna.
Me yake damunki?
Da kika shigo biki haɗu da kowa a waje ba?
Ni ban ga kowa ba.
Neman ki aka zo.
Waye ya zo nema na?
'Yan sanda.
'Yan sanda kuma? Me kayan sanda suke nema na?
Ni ma na yi mamaki kamar yadda kika yi mamaki.
To ai ni na san bani da matsala da kowa.
Sun ce za ki ansa musu tambayoyi ne akan Maryam.
Tambayoyi akan Maryam kuma?
Mrs. Malika ta yi ne aka kama ta.
Oh, na tuna, ba ita bace ba fa.
To wace Maryam ɗin ce?
Kinga, wata ƙawar mu ce. Sunanta Maryam 'yar Fulani, suka samu matsala akan gwal, shine fa aka kama ta.
Okay. Police station ɗin area command ne?
Kinga, bari in tashi in bi bayan su, in je in ji.
Kina nufin zuwa zaki yanzu?
To ai gwara in ji. In je in ji me yake faruwa. Kinga Hafsa, idan Yasir ya dawo don Allah ki kula da shi, ki ba su abinci. Idan ya zo ki ce masa na fita yanzu zan dawo.
Malama Zubaida, saƙon me ya same ki kenan?
Eh, ya same ni, amma na cika da mamaki saboda ban yi zato.
Ai za ki ma mamaki fiye da wannan.
Amma dai yallaɓai, ina fatan lafiya ne.
To, wani lissafi ne muke so ki taya mu yin lissafin. So muke ki warware mana zare da abawa, muna so ki taimaka mana ki fitar da jaki daga cikin duma.
Ta yaya kuma yallaɓai?
Kika yi tambaya yanzu kam. Kin san Maryam?
Ƙwarai, aminiya ta ce.
Tabbas, a bincikenmu ya nuna mana cewa ke da ita 5 da 6 ne.
Gaskiya ne.
Haka nake so. Menene tsakaninta da Adnan?
Yallaɓai, Maryam ta so Adnan cikin zuciyarta, iya ƙololuwar so. Amma hakan bai hana ya yaudare ta ba.
To me ta kenan da ya yaudare ta?
Ta ji ciwo sosai don har rashin lafiya ta kwanta.
So, wannan ya jawo ta ɗauki niyya, ta ƙudiri aniyar cewa sai ta ɗau fansa a gare shi ko?
A'a yallaɓai, ba ta ƙudiri aniyar ɗaukan fansa a gare shi ba, kuma ko da ta yi hakan ba zan bar ta ta aikata ba.
Maryam ba za ta taɓa barin Adnan ya ci bilis ba. Shi yasa ta ɗau fansa a kansa ta je ta sace masa mata.
A'a yallaɓai.
To me ta yi?
Maryam fa ta ɗau matakin barin Adnan da Allah ne.
Kin ga Zubaida, ki taimaka wa kanki, ki taimaka wa ƙawarki, ki ba mu haɗin kai, ki faɗa mana ina aka je aka ɓoye yarinyar nan domin ki samu ki warware ƙawarki daga ɗaurin da aka yi mata.
Ban san inda yarinyar nan take ba, ni kaina da na san inda take, da na kamo ta na kawo muku ita.
Zubaida, mun san wannan abin, mun gan shi kala-kala. Mun san ƙawaye da abokai sukan taru su rufa wa ƙawayensu ko abokansu asiri idan sun aikata laifi. To ki cire wannan abin ki tattara ki ajiye shi a gefe. Ki yi abin da za ki taimaka wa kanki, ki taimaka wa ƙawarki. Ki faɗa mana ina wannan yarinyar take kafin binciken mu ya binciko ina aka je aka ɓoye yarinyar nan.
Yallaɓai, gaskiyar magana nake gaya maka. Kuma ni na san ban aikata kowane laifi ba.
Shikenan. Kin zaɓi binciken mu ya ci gaba kuma binciken mu ya binciko har da ke da hannunki akan wannan abin da aka aikata, kin san shari'a ba za ta bar ki ba.
Yallaɓai, na gaya maka ban aikata wani laifi ba.
Shikenan. Komai nisan dare gari zai waye. Duk rashin gaskiyar mutum, dogon hannun hukuma ba zai taɓa ƙyale shi ba. Sai ya je ya same shi duk inda ike ya kamo shi kuma ya kai shi gaban hukuma a hukuntar da shi. Saboda haka da wanda ya ɗauki yarinyar nan, da wanda ya taimaka a wajen sace yarinyar nan, hukuma ba za su taɓa ƙyale shi ba. Za ki tashi ki tafiya. Idan akwai buƙatar ƙara neman ki za mu nemo ki.
Ok, na gode.
Kofur Garba.
Sa.
An ba yaron nan abincin fa?
Eh, wani abokinsa ya kawo mar.
Ita wannan yarinya fa?
A'a.
Saboda me yasa?
Domin har yanzu gidansu ba su zo ba.
Ai da ka gaya mini.
Sorry, sir.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau.
Wannan abokina ne. Na je gidansu ne zan taya shira. To daga nan kuma muna zaune ni da shi sai na nemi wayata na rasa. Sai na ce bari na zo nan don a nema min haƙƙina.
Wallahi Allah ranka ya daɗe ƙarya yake mini. Ya je zo guna hira amma wallahi Allah ni ban ɗaukan mara ba. Ranka ya daɗe kaga wayata da mai gida na ya siya mu mutumin da yake da wannan me zai yi da bibo?
Gaskiya ban yarda ba. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yanzu haka wannan ɗin ma satuwa.
Ai ni ba ɓarawo ba ne.
Ranka ya daɗe, an samu labari daga bakin kawar Maryam?
Eto, wani abu ne mai kama da jirwaye da kamar wanka.
Yallaɓai, me kake nufi?
Wato a lokacin da nake mata tambayoyi sai ta rikici, amma hakan bai hana ni fahimtar wani abu game da ita Maryam ɗin ba.
Kana nufin da sa hannunta kenan?
To, kusan hakan ne, amma tabbatarwa kawai ya rage mu samu.
Maryam ɗin za a ci gaba da matsawa.
Hello, salamu alaikum ranka ya daɗe. Eh, Allah ya taimake ka mun nemo ƙawarta ta, amma babu wani abu da muka samu a tare da ita. Dole ta sa muka sallame ta, amma dai za mu ci gaba da bibiyarta da yin bincike a kan lamarin. Thank you, sir. Yallaɓai ne, wayar da ya yi yana tambaya ta wani ci gaba aka samu akan wannan kes ɗin.
Za mu ci gaba da binta ta ɓoye.
Hakan yana da kyau. In an samu wani abu, get back to me.
Okay, sir.
Har yanzu dai Anti Malika shiru. Ranar kin ce kin je gidansu kin same ta, kuma har kin haɗa da cewar kuna waya, amma har yanzu bata zo ba.
Wallahi aiki ne mata yawa. Overtime take yanzu.
Ayya. Anya kuwa zan tafi gida yau?
Me zai hana? Da zaran ta zo.
Zubaida. Akwai wani abu da yake ɗaure mun kai.
Me kenan?
Rashin dawowar mijina a ranar da aka kai ni ɗakinsa.
Wannan ai shi yake da wannan amsar, Hafsa.
Ba zan daina tuhumarsa ba. Domin hakan yana da alaƙa da abubuwa da yawa.
Alaƙa da me fa?
Kamar rashin sona, rashin damuwa da ni, rashin ɗaukata da muhimmanci, ko kuma ya tafka mummunan abu.
Hafsa, ina da amsoshin tambayar nan taki. Amma ina so ki sani, ni ban san mijinki ba. Kar ki tunanin ko ina goya masa baya. Idan da a ce mijinki baya son ki, ai ba zai kashe kuɗi ya auro ki ba. Na tabbata kafin ya aure ki, ya yi miki abubuwa waɗanda suka faranta miki rai, sa'annan waɗanda suka gamsar da ki. An yi haka ko ba a yi ba?
An yi.
Sa'annan suka gamsar da ki yana son ki. To me yasa za ki dinga faɗan waɗannan maganganu? Na tabbata da ya wani abu mara kyau da tuni kin ji a duniya. Kuma a wannan daren duk inda yake tunanin shi yana kanki.
Amma ai ya tsani a tsaka mai wuya.
Kaddara ki ce ta zo a haka.
A daren farko na tafka asarar da ba zan taɓa mai da madadinta ba. Na rasa kaina.
Ina Maryam ɗina take? Na ce maka ina Maryam ɗina?
Hajiya, wata Maryam, wace ce Maryam?
Maryam ɗina da kuka je kuka kamo ba ta yi muku laifin komai ba, kuka kamo ta kuka zo da ita nan.
Hajiya, duk wanda kika gani an kawo shi nan wajen, an kamo shi. Doka ce ta sa aka kamo shi saboda ya aikata wani laifi.
Ina maka magana cewa ba wai ina maganan ko tana wannan ba, ta yi bayani cewa yarinya nan ba ta da hannu a ciki, amma duk da haka saboda rashin kirki irin naku sai da kuka sake kamo ta kuka sa ta kuka kulle ta a guri. Ba zan yadda ba sai an bani ita yau. Bari ka jin gaya maka.
Yes sir.
Me yake faruwa ne?
Eh, wai wata ce ta zo take ta neman Maryam, kuma ba mu san ko wata irin wata wace ce Maryam ba.
Na ce ba wata bace, ni ce nan.
Hajiya, na fuskanci halin da kike ciki. Amma ki sani, duk mutumin da kika ga mun je mun kamo, muna zargin sa ne. Ba wai don mun tsani ko mun ƙi mutum ne haka kawai za mu je mu kama shi.
Yarinyar nan har ofis ta zo, har ofis ɗinka ta zo, ta yi maka bayani, ta zayyana maka gaskiyar komai, amma saboda zalunci irin naku sai da kasa aka sake kamo ta, sannan ka zo ka sake kulle ta. To a fito min da ita yanzu nan, kafa ta kafata.
Ba wai zalunci ba ne. Doka ita ta ba mu damar cewa duk mutumin da muke zargi, mu je mu nemo shi ya zo ya yi bayani. Aikinmu ne mu tsaya mu yi bincike, mu tantance tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya. Idan mun tarar mutumin nan da muke zargi ba shi da gaskiya, mu rubuta report mu miƙa shi ga kotu ta hukunta shi. Idan kuma bincikenmu da muka yi ya tabbatar da mutumin nan yana da gaskiya, za mu sake shi ba tare da ɓata lokaci ba. Dole ne za mu san wani lokacin ran mutum zai ɓaci, amma dole ne aikinmu ne mu tsaya mu yi shi da gaskiya kamar yadda kowa ya sani.
Ashe ba ka da kirki? To abin da nake so da kai, ka je ka fito min da yarinya mu tafi da ita yanzu. Ba wani maganan wani daɗin bakinka ko wani lallami ba ne, wannan yarinya ba ta da hannu a ciki kuma ka sani. Ka fito min da ita mu tafi da Allah.
Hajiya, ki haƙuri. Hajiya, ke a gurinki ne kike ganin ba ta da laifi. Mu kuma a gurinmu ana zarginta. Doka ita ta ba mu dama idan mun nemi mutum ba mu gamsu ba, dole ne mu je mu kuma nemo shi har sai mun yi bincike ya gamsar da mu abin nan da muke zargi haka ne ko ba haka ba ne. Hajiya, ki yi haƙuri, ina respecting ɗinki. Zan miki wani alƙawari. Mun kusa gama wannan binciken da muke yi. Idan mun gama da kaina zan ɗauko yarinyar nan in har tana da gaskiya in kawo miki ita.
Ni ce fa.
Na sani.
Idan baka kawo min ita ba, Na rantse da Allah zan sake dawowa na sai da duk abin da zai faru ya faru.
Ki yi haƙuri. To shi Ba ma abin da zai faru, ki yi haƙuri Hajiya. Sajan, ka yi haƙuri, ka san yanayin aikinmu.
Yes sir.
Ba abin da baya faruwa, mu yi baƙin jini a gurin wasu, mu kyautata wasu kuma.
Yes sir.
A ƙarshe dai, Ba mu isa mu janye abin da doka da aikin mu ya kamata ya.
Wannan gaskiya ne.
So duk abin da zai faru a kwantar da hankali, kai haƙuri, ka ji ko?
Okay, sir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na yi mamakin ganin ki a wannan lokacin zai.
Maganar aikin da za mu yi haɗin gwiwa ce ta kawo.
A daren farko, a daren farko.
Labarin yadda kuka haɗu da Inspector Zayan nake son ka bani.
Hakan amfanin me zai miki?
Haka ne zan tattara sauran bayanan da nake nema a kansa.
Mun haɗu da shi ta waya ne.
Na ji, akwai abin da na sake fahimta.
Me kika fahimta kuma?
Ya yi amfani da gawar Yasmin ya karɓa kuɗaɗe a hannunka.
Tabbas kuwa. Ya karɓi kuɗaɗe masu yawa a hannuna.
Business mai kyau yake yi da kai.
Kuma har yanzu gashi yana ta ci gaba da bibiya ta, yana so ya sake karɓar wa'insu kuɗaɗe a hannuna.
Haka yasa nake so mu taru don mu yi maganinsa.
Da zan fi kowa jin daɗi wallahi.
A irin sharrinsa zai iya alakanta gawar Yasmin da na wani don ya karɓi kuɗaɗe a hannunsa.
Ai fiye da haka ma zai iya yi.
To ka san me? Ba a nan gizo yake saka ba.
Ban gane ba.
Wayar Yasmin yana hannunsa kenan. Ya za a yi mu karɓo wayar a hannunsa?
Ina ga jan shi zan yi bayan gari. Nuna masa wuƙa ko wani abu ƙwace wayar a hannunsa kawai.
Ba zai taɓa yawo da ita ba, saboda gudun kar asirinsa ya tonu.
To na ke gani zai ajiye wayar?
Waje ne mai mahimmanci zai ɓoye wayar.
To yanzu ya za a yi mu samu wayar?
Ka bar min komai a hannu. Ni na san abin da zan yi, duk yanda ake ciki zan kira ka. Hello? Kana ina? Ina son ganin ka ne. Yanzu. Lafiya kalau, ina son mu yi magana ne da kai. Yanzu haka ina area ɗinmu.
Assalamu alaikum. Mama. Ya jikin mama? Mama, sauran maganin kanki na kawo miki.
Za ka tashi ka bani guri ko ba za ka tashi ba? Na ce ka matsa ka bani guri. Ba na son ganin ka a nan gurin.
Mama, ko kin manta shawarar da likita ya baki ne?
Ba zan sha ba. Na ce ma da ka so yana nan aje. Ka ce ka ɗauka ka haɗa abin ka tafi da su. Ba na so. A'a.
Dan Allah mama ki min afuwa. Ki min haƙuri mama. Mama, ina zan saka rayuwata ne?
Ai ni in abu daga hannunka ne ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan karɓa ba. Dan da in karɓi maganin in sha gara a ce na mutu.
Mama, dan Allah dan Annabi ki daina faɗin haka.
Bari in gaya maka, ni na sallama abin da duk zaka kawo daga hannunka. Ba zan ci ba, ba zan sha ba a dalilin son zuciya irin naka. Saboda haka ni ba ruwana da kai, ka je can ka karata da son zuciya da kwaɗayi.
Mama, ki sani fa idan kina fushi da ni haka, rayuwata za ta shiga matsala. Don Allah mama ki ji kaina.
Idan har kana so in yi jikanka, to sai ka damu da Maryam ɗina. Ba ka ba?
Wallahi mama bani da ikon sakin Maryam. Da ko ina da ikon sakin Maryam, da ko labari wani ba zai ji ba.
To tunda haka ne ka tafi ka bani guri. Ba ruwana da kai, ka matsa daga nan ka bani guri, ka tafi abinka. In ba haka ba ko na rantse da Allah sai ne mugun saba maka a nan gurin yanzu nan.
Mama, In kika kore ni, ina zan je in saka kaina? Wace inuwa zan je domin in fake? Mama, idan kika yi min haka rayuwata za ta zamo cikin ƙunci. Ba rayuwata za ta lalace. Ya zan sa kaina ne, mama? Dan girman zatin Allah mama, ki haƙuri.
Ka san rufin asirinka shine ka je ka kawo min Maryam. Saboda ɗazun nan na je police station. Ɗan sandan nan da kanshi ya ce zai kawo min ita. To idan ko bai kawo min ita ba, ni zan koma police station.
Musaddiq, akwai matsala fa.
Wani abu ne ya sake faruwa?
Musaddiq, duk wani abu da ya fito daga hannuna, mama ta daina karɓa.
Wai har yanzu ba ku daidaita wannan matsalar tsakaninka da mama ba?
Ai matsalata da mama ba za ta taɓa daidaituwa ba sai ta tabbatar cewar an saki Maryam. Maryam ta fito daga gurin police.
Ni kuma akwai wani abu da nake da tabbacinsa a cikin wannan al'amarin.
Me kenan?
Gaskiya ni ina ganin Maryam ita kaɗai ba za ta iya sace Hafsa ba, dole sai da taimakon wasu. Walau ko ƙawayenta ko kuma ta nemi wasu mutanen a can gefe.
Na daɗe ina wannan tunanin, to amma ka san idan ba hujja ce da kai ba, dole ka dinga ajiye tunaninka a gefe.
Idan ka manta bari in tuna maka, akwai wata ƙawarta Zubaida. Ita da wannan Zubaidan kamar 5 and 6 suke.
Sosai ma kuwa.
Abin da Maryam za ta yi, wannan Zubaidan za ta iya ba ta goyon baya ta saka mata hannu 100% su aikata shi tare.
Gaskiya ne. To amma kar ka manta, Zubaidan nan police sun yi inviting ɗinta. Da suka yi inviting ɗinta suka yi iya binciken da za su iya yi a kanta. Take suka ce ta tafi, suka wanke ta ba ta da laifi.
In ku haka ne, gaskiya sun yi saurin sakinta. Saboda ni yadda na san Allah ɗaya ne, haka na san cewa idan aka sami yarinyar nan aka bincike ta dole za a samu wani abu.
Police ne fa. Police ne fa, kuma musamman police na nan garin, ka san cewa ba za su saki mutum ba sai sun tabbatar da ingancin cewar ba mai laifi ba ne.
Kai ma kuma kar ka manta cewa ni ma lauya ne, kar ka manta aikina. Kuma ka san tsarin aikinmu da aikin 'yan sanda duka mun haɗa tarayya da su a wajen bincike. Da haka ni ina ganin gaskiya sakin yarinyar nan an yi gaggawa.
Ko?
Ni ina ganin kawai mu je mu same su nuna musu rashin amincewarmu akan sakinta da suka yi. A yi binciken da ya kamata, na san za a samu wani abu.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.